Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 16 ga Nuwamban 2002, jaridar This Day ta keta alfarman manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Asalin maganar dai akan gasar sarauniyar kyau ta duniya ne da aka shirya gudanarwa a Najeriya. Saboda wata 'yar Najeriya, Abani Darego, ta lashe gasar a shekarar 2001, sai aka baiwa Najeriya damar ɗaukar nauyin gasa a shekarar 2002. Sai dai tunda aka sanar da hakan, al'ummar musulmi suka yi ta sukan lamarin, musamman ma da yake taron za a gudanar da shi ne a cikin watan Ramadana mai alfarma. Don haka aka ɗage taron zuwa bayan sallah. To a daidai wannan lokacin kuma, wata kotun shari'ar musulunci a jihar Katsina ta yanke hukuncin rajamu kan wata mata mai suna Amina Lawal bisa samunta da laifin cikin shege. Don haka masu rajin kare haƙƙin bil'adama na ƙasashen duniya suka yi ta amfani da gasar sarauniyar kyawun wurin matsa gwamnatin tarayya ta nazartar da hukunci. Wannan ma ya ƙara fusata musulmi, inda aka yi ta gudanar da zanga-zangar lumana da laccoci na neman a ɗauke gasar daga Najeriya. A rana irin ta yau kuma, wato 16 ga Nuwamban 2002, jaridar This Day ta yi katobara. Wata ma'aikaciyar jaridar mai suna Isioma Daniels ita ce ta yi rubutun goyon bayan gasar tare da sukan matakin da musulmi suka ɗauka. A cikin rubutun nema take cewa, musulmi na ganin laifi ne a kawo mata 92 su sheƙe ayarsu a Najeriya. Daga nan kuma sai ta kira sunan Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. Wannan mummunar magana ta baƙanta wa ɗaukacin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, kuma nan take aka yi ta aikewa da saƙonni zuwa ga jaridar This Day. Amma sai a ranar 19 ga watan Nuwamba sannan This Day ta janye wannan kalamai tare da neman afuwar musulmi. Washe gari kuwa aka ƙone ofishin jaridar da ke Kaduna, kuma tun daga ranar 20 ga wata zuwa 23 sai rikici ya ɓarke tsakanin Kirista da Musulmi a jihar ta Kaduna, inda aka kashe kimanin mutane 250 yayin da fiye da 30,000 suka yi gudun hijira. A ranar 26 ga Nuwamba kuma, malamai a jihar Zamfara suka halatta jinin 'yan jaridar This Day Isioma Daniels. Nan take ta silale zuwa Birtaniya inda suka ba ta mafaka. Ita ma gasar sarauniyar kyau ba ta yiwu ba, sai da aka mayar da ita birnin London, inda aka zaɓi musulma 'yar ƙasar Turkiyya ta lashe kambun, wai dai duk don a gwada musulmin Najeriya cewa nasu samfurin musuluncin ya yi tsanani da yawa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.